نعم، ولا أن أفكر في فكرة إلا بتوفيقك، فأمدني بمدد من عندك، أنت مولاي فنعم المولى ونعم النصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 24 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulubi, muna cikin aiki na biyar, ibada ta biyar daga cikin ibadun zuciya, shine al-khawfu, tsoro. Shine ya ce mana ta'riful khawfi. Yanzu za mu yi ta'rifin me ma'anar khawfu ne a yaren Larabci da kuma a shar'ance. Al-khawfu, ma'anar khawfu fi lughati al-arabi, a yaren Larabci, ma'khudhun, an ɗauko shi ne min madati, daga mada. In an ce mada, tushe, asali, daga ha wa fa, ha wa fa, daga nan aka ɗauko shi, shine fi'ili madi ɗinsa. Allati tadullu ala zu'ri wal faza'i, tana nuna gigita da razana, shine ma'anarta. Az-zu'ur wal faza'i, gigita da razana, shine asalin kalmar. Duk inda kaji an ce hawafa ko hafa, wannan wawan aka yi kalabi kenan, ya koma me? Ya koma alif. Amma asalin hafa, asalin sa hawafa, kaga wannan alif din asalin sa menene? Waw ne. To in aka rinka cewa hawafa da hafa, dan Allah wanne ya fi sauƙi a baki? Hafa ya fi sauƙi a baki akan ka ringa cewa hawafa, hawafa. To Balarabe yana da wannan, in ya ga kalma za ta yi man nauyi, sai ya kalabinta, ya canja ta da wani harafin. An gane? Mu ma Hausawa muna yi yadda wanda zai daidai da baki a baki dai, wanda zai sauƙi a baki, ba wai ya daidai da ita ba. Yanzu alif ai bai daidai da waw ba, ko ba haka ba ne? Eh, to amma alif shi yake tsaya a matsayin waw, saboda me? Dan ya masa sauƙi a baki zaka ce. Ka gane? Yana yin wannan kalabin ne dan me? Littahafifi. Shi muke ce ma al'ilalu bil hazafi, al'ilalu bil qalbi, al'ilalu bit tasakini. Alqalbi a nan shine a canja wani harafi da wani harafi. Anan ba an canja alif da me? An canja waw da alif, shine ai bil qalbi. Akwai inda muke yin bil hazafi, mu share wata kalma dan ya sauƙi a baki, kamar yadun, an share asalin. Ba wata kalma a Larabci mai kalma biyu, babu a Larabci. Duk inda ka kalma biyu akwai al'ilalu bil hazafi da akai. Yadawun ne, yadawun. To yanzu Larabe ya rinka cewa yadawun da nauyi ko ba nauyi? Amma in ya ce yadun fa, ya fi sauƙi. Dan Allah kuna ganewa? Shine al-ilalu bil hazafi. Akwai al-ilalu bit tasakini, shi kuma sukuni ne, shi kuma ma'ana harafin wasalin yake canzawa da sukuni. Kamar yanzu ka ce yas wumu, shine asalin kalmar yas wumu. Dan Allah da nauyi ko ba nauyi? Sai ya ce yasumu, yasumu. Al-ilal bit tasakini ne nan majan. Yas, sai aka ɗauke wannan sukunin, sai aka mai da shi kan wau, ko ba haka ba ne? Sai aka ɗauko wannan rufa'ar, sai aka mai da ita kan swadi. Don me? Litta hafifi, don ya sauƙi. Ya sumu, yanzu ba ya fi sauƙi ba akan ka rinka cewa ya sawumu da ya ƙaulu. Hatta ya ƙaulu ma haka ne asalin kalmar ya ƙaulu. To yanzu Balarabe in ka rinka cewa ya ƙaulu ba da nauyi ba, ya ƙulu. Ku je ku yi tarfu, ku je ku yi ilimin sarfu, shine zai baka wannan ma'anar. Shine yuqalu hafahu, sai a ce hafahu, ya hafahu haufan. Kaji wodin ya fito ko? Da yake masdari ne, sai wodin ya fito, ko ba haka ba ne? Wodin aka canja ya koma alif dan ya fi sauƙi a baki. Ko ka ce haifan, ko ka ce mahafatan, duk wannan masdari ne. Na ga dama ka iya cewa haufan, hifan, mahafatan, duk masdari ne wannan. Na fata an gane. Wal amru minhu, idan za ka yi umarni sai ka ce hip, sai ka share wawun. An ga an yi ilal bil hazaf, ko ba haka ba ne? Sai ka share wawun, ka share alif din, sai ka ce hip, ji tsoro. An gane? Hip umarni ne nan wajen. Wa minhu at-takhawifu, shi ma masdari ne. Wal ihafatu wat tahawufu, Duk daga gare shi aka ɗauko. An gane da kyau ko? Ma'ana nan duk masdari ne. In ga dama ka ce ainihin wato khafa ya me ya khafu tahawifan ko ikhafatan ko tahawufan. Idan ka ce hawwafa kenan, in ka ce hawwafa to masdarinsa zai zamo tahawufan. Da ana son a nuna ma ne. Allah ya datar da mu. Wannan atu idan siffa ce sai ka ce haifun, mai tsoro kenan. To siffa ce ta mutum, in ya zama mai tsoron sai ka ce da shi haifun. Ai wa huwa rajulul fazi'u, shine mutumin da yake yawan gigita, mai yawan tsoro. Siffa ce ta mutum. In an gane ko, su mutum ne da yake yawan gigita, ya ce da shi haifun, mai yawan tsoro. Wa khawwafa rajula, an gane, duk dai na nuna ma masdarin ne. Wannan duk ilimi ne na sarfu, a ringa nuna ma kanikancin kalma, an sarrafa ta ta ba da, a sarrafa ta kaza, a juya ta kaza, a juya ta fi'ili ainihin madi, fi'ili mudari'i, fi'ili amri, ta koma suna. Ina fatan an gane, ta koma siffa, ta koma masdari. Duk shi yake ta nuna ma nan wajen. Idan kai mata shadidi ka ce khawwafar rajula, sanda zuwa Alhaji, khawwafar rajula ay ja'ala nasa yakhafunahu, ya sa mutane suna tsoronsa. In ka ce hawafa a nan akwai tashdidi, to a nan wajen zai koma ka sa mutane suna jin tsoronsa, ba wai yana tsoron shi mutumin ba ne. Hawafar rajula, ka sa mutane suna tsoronsa, wataƙila ka zo ka ba su labarinsa yadda za su gigita su rinka jin tsoronsa. To in ka tayi sai ka ce hawafar rajula. Ai wa fi tanzil al-azizi, irin wannan ya zo a Qur'ani. Ai gashi na Qur'ani mai girma, innama zalikum ash-shaytanu, Allah ya ce wannan duk shaytan ne, yukhawwifu awliya'ahu. Kaji ba? An gane ko? Yana sanyawa, an gane, wato mutanansa su rinka, yana sanya mutanansa su rinka tsoronsa, su rinka shayinsa. Duk wani wanda ya jibinci lamarin shaidan, duk wani wanda yake ƙaunar shaidan, ina fata an gane, to shine shaidan zai rinka samu firgici da razanin wasu mutane. Amma in kana tsoron Allah, yaushe za ka razana, yaushe za ka gigita? Amma yayin da ka jibinci lamarin shaidan, ya zamo shaidan shine abokinka, shi kake wa biyayya, to shi zai rinka sama firgici da razani na al'umma. An gane, cire ma tsoron Allah, ya sa ma tsoron wasu Allah. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa dariqun makhufun, duk dai akan masdarin ne, duk akan ainihin wato, duk dai akan lugha ne. Akan ce hanya ce mai razanarwa, shine makhufun, hanya ce wannan mai tsoratarwa. Makhufun ko muhifun, ai takhafuhun nasu, hanya ce wacce mutane suke tsoranta, saboda wataƙila akwai yan fashi ko yan kidnapping, sai a ce hadhihi tariqun ko hadha tariqun makhufun, wannan hanya ce mai tsoratarwa, ko kuma muhifun, mai razanarwa, mai tsoron, ai takhafuhun nasu. Wa qaumun khawfun, ka iya cewa qaumun khawfun, ai ma'ana khaifuna, mutane masu tsoro. Sai kai amfani da masdarin, sai ka ce qaumun khawfun, mutane ne khaifuna, masu tsoro. Wa minhu, ya zo a alqur'ani, ya zo a qur'ani gashi nan, wa minhu qawluhu ta'ala wa da'uhu, ku roki Ubangiji, khawfan wa tama'an. Anan wajen an yi amfani da masdari, amma suna ne, ba masdarin aka yi amfani da shi ba, domin ma'ana haifina azabahu, ku rinka kiran Allah, ku rinka bautawa Allah, kuna masu tsoron azabarsa. Wa tami'ina thawabahu, ko baka ji ba? Wa dami'ina fi sawabihi, kuna masu kwaɗayin ladansa. Sai aka yi amfani da mai masdari. An gane, wada'uhu, ku bautawa Allah, ku roƙi Ubangiji, khawfan wa tama'an, kaga masdari ne da shi aka yi amfani, amma ana nufin kuna masu tsoron azabarsa, kuna masu kwaɗayin ladansa. Wannan duk fa masdari ne, duk kai loga ce kai, duk a yaren larabci ne yake ta gaya maka tushen yadda aka ɗauko dai kalmar ainihin wato khawafa da irin ma'anoninta da yadda ake sassarrafa ta. Jama'a, ilimin sarfa yana da muhimmanci, ya fi nahawu muhimmanci, domin shi ilimin sarfu shi zai sanar da kai ga inda muke rin wannan kwakule kwakulan har da zaka gano ma'anarta, a juya ma ita, a juya ma ita nan, a juya ma ita nan, a juya ma ita nan, duk kuma dai ma'anar ta rinka tashi. Dan Allah ana ganewa? Sai yasa yana da muhimmancin gaske. Shi kuma nahawu yana da alaka ne akan kawai ƙarshen kalma, yadda za ka yi mata wasali, ina fatan an gane, kamar rufa'a ko fataha ko kisra ko ɗauri, shi kenan kawai shine bambanci. Shi kuma sarfu, ka san asalin kalma, farkonta da tsakiyarta, da yadda ake jujjuya ta, shine yasa ake ce masa sarfu, yadda ake sassarrafa ta, kanikancin larabci kenan. Wal khawfu, kalmar khawfu Fil istilahi, a wajen malamai, shine a shar'ance. A shar'ance idan ka ji an faɗi kalmar khawfi, me ma'anarta? Huwa tawaqqu'u hulul makruhin, shine sa ran afkuwar abin ƙi. Sa ran afkuwar abin ƙi, wannan shi ake ce mar khawfu, au fawati mahbubin, ko kuma tsere wani abu da kake ƙauna, li alamatin, kawai saboda wata alama mazanuna da kake zato, au ma'aluma, ko kuma sananniya. Shine khawfu a musulunce, shine khawfu a shar'ance. Khawfu a shar'ance, tsoron wani abu da zai samu mutum, da zai same ka. Yanzu za ka rinka tunanin yau na fita da safe me zai same ni, ko kana jin wani abu, ko wani abu dai kana tunanin zai same ka na abin ƙi, wannan shi ake ce mar khawfu. Ko kuma a'a, yana cikin ma'anar khawfu ma a shari'a, tsoron, an gane, kubucewar wani abu da kake so. Yanzu ba wanda yake son babansa ya mutu ko babanka ko, to wannan ma tsoron shi kansa haufu ne. Yau za ka rabu da masoya, na fata an gane. Ko kuma saboda wata alama da kake zato. Me alama da kake zato? Ta yana nan kwance ba lafiya, ba alama ce da ake zato ba, da zai yi waye tashi aiko, zai yi waye mutu, amma alama ce mazanuna. Ma ma'ana alama mazanuna, ai mun ga kai wani ai ba da lafiya, amma lafiyar sa kalau, ya da wahala ka rinka sa ran zai mutu. Ko kuma alaman ma sananniya ce, likita ma ya faɗa, ya ce wani da wahala ya tashi. Ana samu a ce ya ko ɗansu masu lalura-lalura ko da wasu cututtuka da sa ce ai wannan kawai alama ce ma'aluma, duk wanda ka ga yana da lalura kaza sai dai ai haƙuri kawai. To wannan abin ai dole za a rinka samun haufu ko? To a nan haufu yake mala. Aw huwa, ko kuma ɗin suka ce ma'anar haufu irtirabul qalbi, gigita zuciya, wa harakatihi, da motsin zuciya, shine ta rinka bubuk bubuk, ta rinka bubbugawa, wa faza'ihi, da gigita da zuciya za ta rinka yi, min makruhin yanaluhu, saboda wani abin ki da zai samu zuciyar, aw mahbubin ya futuhu, ko kuma saboda wani abun so da zai tsere masa. Haka yana cikin waccan ma'anar, illa dan canza lafazin aka yi. Ina fata an gane. Zuciya ta rinka bugawa. Me yasa take bugawa? Tana ta tunanin wani abu da zai same ta na abin ki, ko kuma ta ta bugawa saboda wani masoyinta ne za ta rabu da shi. To sai kai tana ta bubbugawa. Wannan bubbugawa shine tsoro. Wa huwa diddul amni, a taƙaice dai shine kishiyar samun nutsuwa a rayuwa. Al'amnu nutsuwa, haufu wato rashin nutsuwa. An gane, al'amnu nutsuwa. Wa yusta'malu, ana amfani da shi fil umuri dunyawiyya wal ukhrawiyya. Kalmar haufu ana amfani da ita a al'amura na duniya, akan wani al'amari na duniya amma sai mutum ya samu tsoro a ciki. Akan al'amura na lahira sai mutum ya samu tsoro a ciki. An gane da kyau ko? Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama ya faɗa rahimahullah, ilam kai sani, annal khawfa, kaga shi tsoro, ibaratun, wata ma'ana ce, an ta'allumul qalbi, raɗaɗin zuciya. Zuciya ta shiga cikin raɗaɗi, wannan shi ake cewa khawfu. Wa hatiraquhu, zuciya ta rinka ƙonƙonuwa, ta rinka ƙonewa, ta rinka ƙonewa, bi sababi tawaqqu'i makruhin, sababin afkuwar wani abin ƙi, fil istiqbal, a nan gaba. Wannan shine tsoro, inji Ibnu Qudama. Kuma duk shi ma din za ka ga ai menene ma na tsoro? Kurin kullun a cikin damuwa za ka rinka yi, zuciyarka ta yi ta zafi, ta yi ta zafi. Menene zafin? Abin da kake tunanin zai faru nan gaba. Wannan shi ma tsoro ne. An ga in karo dai yana cikin wancan ma'anar damuwar zuciya akan wani abu dai da zai faru wanda ba ka san sa, ba ka ta ƙaunar wannan abin ya faru. To kuma ta zuciyar sai ta gigita, ko ta ƙonuwa, ta yi ta zafi, ta yi ta ciwo. Wannan shine khaufu. Misalin zalika, ina misalin haka?
Mutum ya shiga ɗaki, zaki na bakin ƙofa.
Misali, dole yana cikin tsoro, don ka san wani abu zai faru inda ka fito, ko ba haka ba ne? Ga mun misali ma da zai baka. Manjana ala malikin, wanda yayi wa wani sarki ta'addanci, ya man laifi, jinayatan, wani mutum ne yayi wa wani sarki laifi, jinayatan laifi, sun mawaka a fiye da daga ƙarshe sarkin nan ya dankar. Fa huwa ya khafu al-qatalu, a nan wajen zai rinka jin tsoron zai kashe shi, ko ba haka ba ne? Eh, wa yujawwizu al-afwa, kuma zai rinka yiwa a ransa ya ma afwa. To ai ko lalle yana cikin damuwar zuciya. Zai iya yiwa yayi wa sarki laifi, sarkin nan zai iya yiwuwa ya kashe wannan mutumin, zai iya yiwuwa ya yafe masa. Walakin sai dai ya kuna ta'allumu qalbihi, Raɗaɗin da zai rinka samu a zuciyarsa ko, to bi hasabi quwwati ilmihi, ya danganta da ƙarfin iliminsa, saninsa, bil asbabil mufdiyya, da sababan da zai iya bayuwa ila qatlihi, zuwa kashe shi. Ai shine girman tsoron nasa ko? Ai tsoron kala kala ne a zuciya. Irin girman laifin da yawa sarkin, wata fahushi jinayatihi, da irin girman laifin da yawa shugaban ko, sannan wa tasiruha, da tasirin girman laifin inda maliki, a wajen sarki. Kun gane wannan batun? Ƙarfin iya sanin shi wanda ya yi laifin, iya saninsa da sarkin, iya saninsa da ƙarfin laifin da ya yi, ko ba haka ba ne ko? To iya ciwon zuciyar tasa da damuwar zuciyarsa. An gane ko? Sannan wa bi hasabi du'fil asbabi, sakamakon raunin sababin, to ya du'uful khawfu, sai tsoron ya rinka rauni. Idan ya san ba shi da wani, ya san sarkin sosai, ma'ana mugu ne, ko ba haka ba ne ko? Yanzu yanzu nan ne zai ce a kashe mutum, wannan damuwa sai tafi yawa. Ko kuma a'a, bai ma san sarkin ba, na fatan an gane. Ko kuma a'a, laifin da ya yi shi dai ya san ba laifi ne wanda za a kashe shi ba, to tsoron da zai ba zai kai tsoron da ya san laifin da ya kato ne ba. Ko kuma laifin da ya yi ya san sarkin sarki ne azzalimi, shi da babban zunubi, wataƙila da ƙaramin zunubi yanzu za a kashe ka, gigituwa a nan wajen ta bambanta. Shine abin da malam yake faɗa, ya ce wa qad yakunu, takanyu, wai qad yakunu al-khawfu, kai takanyu a samu shi kansa tsoron, la an sababi jinayatin, ba sababi ne na laifin nan da kai ba, bal an sifatil makhufi. Me dalilin tsoron? Siffa ce ta abin da kake tsoron, wa azamatihi, girmansa ne yasa kake tsoronsa, ba laifinka ba ne, ba wai sababin kai laifin da kai ba ne, wataƙila ma ba kai laifi ba. Me isa kake tsoronsa? Yana da girma ne, ko yana da wata siffa ta ban tsoro. Ai ana samu ko? Kaga wani mutum kana shayinsa, kana tsoronsa, shi ko shi sarkin ko kuma koma waye, amma me dalilin shayinsa, tsoronsa? Ba fa laifi kai ba, a'a, ya danganta da siffarsa shi wannan wanda kake tsoro din. Wa jalalatihi, ya bambanta da irin jin nauyinsa da kake, da girmansa da yake a cikin zuciyarka. Izi, domin kada alima, mutum ya san annallah subhanahu, Allah madaukakin sarki, law ahlaka al'alamina, da Allah zai halaka da duk duniyar nan baki ɗayanta, lam yubali, Allah zai damu? To irin wannan zaka ji ana shayinsa, shayi shi kuma wannan shayin ba na laifi ba ne. Yanzu shayin da muke wa Allah zai iya yiwa ba na laifi ba ne, amma ga wanda yake da tsoron, ga wanda yake da imanin, me dalilin da yasa nake shayin Allah? Shayi nake man na girma, an gane ko, na buwayarsa, na ɗaukakarsa, saboda ka san yana da iko, ikon da yanzu zai fata-fata da duniyan ma gaba ɗaya ba kai ba. To wannan tsoron da ake ka lura ba tsoro ne na laifi ba, tsoro ne na labarin da ka ji nasa cewa maɗaukaki ne, mai girma ne, mai isa ne, mai ƙarfi ne da zai iya hallaka kowa. Tunda annabi yana cewa Allah Maɗaukakin sarki zai ɗau sammai gaba ɗayanta ya sa ta ɗan yatsa ɗaya, zai ɗau ƙasai gaba ɗayanta ya sa sa ɗan yatsa ɗaya, zai ɗau ruwa, duk ruwa ba daga sani, ya sa sa ɗan yatsa ɗaya, zai ɗau duwatsu, duwatsu na duk duniya gaba ɗaya ya sa sa ɗan yatsa ɗaya, sai shauran halittu ko zai sa sa ɗan yatsa ɗaya, sai ya girgiza sa a hannun nasa. Allah me yake nuna maka? A ɗaukakar Allah da girman Allah da ƙarfin Allah. Kalmar wannan abubuwa da yake nuna maka, dan kai yanzu kana jin da ya ƙarfakar wannan, a ce duk gaba ɗayan an tattare su a hannu sannan a girgiza su. Kamar yanzu na ɗau yadda ɗau wayan nan ne yanzu nake girgiza ta, na fi ƙarfin ta ko? Ko ba haka ba ne ko? To wannan Allah yana nuna mana isar Allah da buwayar Allah da girman Allah. Ka hararo, ka hararo a ranka. Me hararo da za ka yi a ranka? Lalle Allah girmansa ya fi komai girma. Girma na jiki nake nufi yanzu, an nuna ma da gaske kai na zati ake magana, zati zati ake magana. Malam, ka daina jin wani nauyi. Zatin Allah, girman zatin Allah, malam, babu kamar sa. Abin da za ka hararo kenan, tunda har ya ɗau waɗannan abubuwa ba ci aka ya riƙe su ma a hannu ba, ko a tafin hannu, ko wanne a ɗan yatsa ɗaya ɗaya, a ɗan yatsa ɗaya ɗaya aka sa su, sannan aka girgiza su, sai ka hararo ɗan yatsan Allah.
Wannan duniya ɗaya ce ba.
A'a, ci aka yi fa duk duniya, sammai kawai gaba ɗaya, ƙasai gaba ɗaya, an gane, aka ce ma duk abin da kake tunani na duwatsu duk gaba ɗayansu, aka ce ma ruwaye gaba ɗayansu, sannan aka ce halittun gaba ɗaya.
Duniyoyi.
Su ma ɗan yatsa ɗaya. Sannan kuma sai ya girgiza su tukun. Sannan sai ya ce anal maliku, ni ne mamallakin komai. Anal maliku, ni ne mamallakin komai. Me yake nuna ma mala? To irin wannan girman shine shi ma shi kuma wannan dole kai shayinsa ko? Shayinsa laifi kai mar? A'a, saboda isasshe ne, saboda irin wannan. To shine ma'ana abin da malam yake nufi. Sai yake cewa walam yamna'ahu mani'un. Anan zaka gano in Allah ya ga dama zai iya halaka kowa, babu wanda ya kuma ya hana shi. To fa bi hasabi ma'arifatil insani, gwargwadon sanin dan adam, bi uyubi nafsihi, da laifin kansa, wa bi jalalillahi wastigna'ihi, gwargwadon kai laifin da ka sani a kanka, da kuma gwargwadon irin ɗaukakar da ka sani ta Allah, da kuma wadatuwar da ya yi da kai, baya buƙatar kame a wajenka. To dole kai shayin Allah in ka hararo haka, gwargwadon zunubinka, sannan gwargwadon irin ɗaukakan nan da kake jin labarinta ta Ubangijinka, da kuma me wadatuwa da yi, ya wadata da kai. An gane wa annahu, cewa shi Ubangiji la yus'alu amma yufa'alu, amma ya fa'alu kai, ba a tambayar Allah abin da ya aikata. To ya kuna khawfuhu, anan ne zamu ga tsoronka, anan tsoronka zai tabbata. In ka tabbatar da laifinka, gwargwadon saninka ga laifinka, don kai ma ya gasar laifin naka, da kuma gwargwadon ɗaukakar da ka sani ta wanda kai wa laifin Allah kenan. Ina fata an gane, da buwayarsa, da kuma kasancewa ba shi da buƙatar komai a wajenka. Dan yana da buƙata a gare ka ne zai lallaba ka. Kayo mutum laifi, to amma shi ma kuma ai yana amfanuwa da kai, ko yana da bukatuwa da kai. To a nan wajen za ga yana yafe ma laifin nan fa, ko ba haka bane ko? Sai ya kawo da fuska akan laifinka ko, saboda shi ma yana da bukatuwa zuwa gare ka ko, an gane. To amma ba shi da bukatuwa zuwa gare ka, kai kuma gwargwadon sanin laifinka, sannan ka san buwayen nan ta Allah da ba kai ba ma, in duniya ce gaba ɗaya zai hallaka, ba abin da ya dame shi, domin ba a tambayar Allah dan me kai kaza. To wannan anan ne tsoro yakan taso, anan shayin da za ka yi wa Allah shikenan, gwargwadon waɗannan abubuwa da aka faɗa, gwargwadon irin tsoron da zai tabbata a zuciyarka. Yasa kake ganin tsoron annabawa da tsoron waɗanda suke bin su a daraja da ɗaukaka da sanin Allah, malam ya bambanta da wanda kawai bai san kame ba, bai san Allah ba, bai damu da zunubinsa ba, bai san girman Allah ba, ba shi da masaniya akan tauhidi. Zaka ga ba ɗaya suke ba da wannan wanda ya damu da Ubangiji subhanahu wataala, yake da ilimi. Ya Allah madaukin sarki, ka sa mana tsoronka da shayinka. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka jibinci lamarinmu. Allah ka gafarta mana. Allah ka jibinci lamarinmu. Nan gana nan za mu iya tsayawa, anan za mu iya dakatawa. Abinda makaranta Allah ya sa masa albarka. Akwai yanayi na lokaci da dole yanzu kurin ɗan rabin awa ne karatun namu, saboda ba don komai ba, saboda yanayi. Akwai lokacin da awa guda ɗin zamu rinka yi in yanayi na zafi ya zo, amma yanzu na sanyi za ga akasari sai rabin, sai da rabi ma, 6:30 muke karatun. To yanayi zai zo kaga 6 zamu rinka yi insha Allah. Ya Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka jibanci lamarin mu, ka yaye mana dukkan abin da ya dame mu, ka yaye mana damuwar mu. Ya Ubangiji ka ba mu lafiya. A taimaka min da addu'a, kirjina yana damina da ciwo. Da Allah ina neman bara a wajen ku, a taimaka min da addu'a. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka taimake mu. Allahu Allahu rabbi la sharika lah, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu rabbi la sharika lah, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. La ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu al-halim al-karim, subhanahu wa tabaraka Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Allahumma rahmataka narju فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، وأصلح لنا شأننا كله، وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. أكشف البأس رب الناس لا يكشف الكرب غيرك، أكشف البأس رب الناس لا يكشف الكرب غيرك، أكشف البأس رب الناس لا يكشف الكرب غيرك، أكشف البأس رب الناس لا يكشف الكرب غيرك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. الرحمة.